Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 49. Suna gama wayan gulma ya ci Amira ta kasa barin zancen aranta. Ta ce, wata sabuwa wai yaya kafira zai aura fa ashe. Muna haɗa baki da barin wurin cewa kafira fa kika ce anti. Ta ce wallahi yanzu yake faɗa min wallahi wai 'yar ƙasar Ghana ce ita. Sunanta wai ko Linda? Na ce wa ya ga leza kenan kuma. Kai bai yiwuwa ma gaskiya. Kafira arniya mai fitsari a tsaye zai ce zai ɗauko mana kuma. Mu ji da irin wannan gori da habaicin ma da ake mana a gidan nan ba a gama ba kuma wani ya kuma faɗa mana kenan ko me? Ai da su Umma an samu abin dariya kenan a gidan nan wallahi, dan shi za a azab a faifai kuma ana talla lungu lungu. In ji Maryam ke ta sababin haka. Ta ce wallahi har girman shi ya zube min ma wallahi. Arniya fa Allah ya tsare mana ita a gidan nan. Ɗiyan shi sai su girma su ma su zama kafirai kenan ko me? Nace to shi ne daidai da shi, don shi ma ai zubin yare ne gare shi, don baka taɓa ganin yaya ka ce mai ɗan Hausa ne, kullum yana cikin ƙananan kaya irin nasu. Ke Bintu, in ji Amira, yayi ɗin ne mai zubin arna kuma? Na ce rufa min asiri anti, kada ya ji ni nawa ya same ni a gidan nan kuma. Maryam ta ce na rasa me yasa mafi yawan ƴan ƙwallo suke auren ɗiyan kafirai wallahi. A ji anti Maryam fa ba a cikin suke ba, suna ganin su kullum, me zai hana su faɗawa tarkon su? Shine a tunda da su suke mu'amala can suna ganin su fa a koda yaushe, in ji Amira. Sai da muka watse ne zancen ya tsaya min arena, na ce cikin zuciya na, ai dama muguntan mutum ke cin shi. Ya za a yi kana dan musulmi ka ce arniya za ka aura? A haka ma ya aka iya da kai, balle ka auro kafira mara sallah kuma. Wannan kan sai da Allah ya da shi, don ba ranar shiruwa gare shi kenan kuma. Ai su gasa a junansu da mugun halin su ne ma daidai da halin nashi. Ai tunda shi ya ce shi mugu ne, su karata can wallahi. Maji suna waya take ce mai ka sayo kayan da aka taɓa cikin kayan lefen ka domin a cika. Ita cikin murmushi, Maji ai yanzu an gama yayin su, kawai a raba yaran nan sai na haɗo wasu kawai, amma kada a taɓa gold ɗin nan don akwai wanda na sayo da tsada tun lokacin. Maji ta ce zan dai zaɓi na ƙwarai na aje, idan ka kawo sai a ƙara a ciki kawai. Ya ce duk yadda aka yi Maji shikenan. Insha Allah idan zan dawo zan zo da su ɗin. Suka sallama tana mishi fatan alheri da saka mishi albarka, tana roƙon Allah ya tsare mata shi ya shirya su gabaki ɗayan su. Wannan kenan. Kamar yadda ya ce ƙarshen wata zai da haka ne, da yammacin ranar Asabar sai gashi a gidan nan. Aka shiga murna ana zuwa gaida shi. Ni kan tunda muka gaisa na gudu falon na shige don ina tsoron wani dizgi kuma. Ba wuya gare shi min shi bai yanzu da daga dawowar shi. Sai da suke Maji da ba ta san bani falon ba ta ce, dole Fatima ɗauko min jakata a ɗaki na. Maryam ta ce wata Fatima? Maji dukan ai dodonta ya dawo ta shige ɗaki tun ɗazun. Ita ce ta shiga ta ɗauko jakar ta leƙa ina kwance ɗaki tana min shiri wai yaya yana kira na. Nace oh oh ni asuwa me zan mishi kuma wai? Ta ce ke wasa nake miki da Allah, kwantar da hankalinki, ki fitsari a wandonki, kada ki fitsari a wandonki please. To ban sake ganin shi ba dan ba mu haɗu da shi ba tun ranar da ya dawo daga tafiyan shi ba. Kwanan shi biyu kawai ya juya koma Abuja, sai da ya kwana 13 ya dawo gida a jike da abin arziki. Ko ni na lasa don ba a cikin gidan ba har makwabta sun san Sadauki ya dawo garin su. Su Umma ya canza musu motar shiga dan ya ce na bakin cikin ya gansu a motar kasuwa suna shiga. Ranar mun yi kanyan kayan lefe, mun yi kallon kayan lefe mun baza ƙauyanci, ba ni ba har su Amira yan birni ma sai da suka yi ƙauyanci ga kayan. Mami ta shigo ta gani sai faman mamaki take da yaba kayan kyan kayan, tana cewa kai wace ƴar sa'a ce ke da wannan kaya haka? Ina son daga wannan mai kayan, na san ba ƙaramin gida za a kai su ba haka nan. Hajiya Kubra ai shi kyawun aure albarkan shi kawai, yar masu hali da talaka duk ɗaya ne ga Allah. Allah dai ya sa an dace kawai. Hajiya Kubra ta ce gaskiya kan shine magana, ai shi ma dai mai kayan da ba dan talakawa ba ne yanzu ba ga ikon Allah ba. Maryam ta ce mami ai sai kin gaji da ganin ta a gidan nan. Ke da sarakoki ku ne fa ƴan kai kayan in Allah ya yarda. Ta ce haka ne fa, ke dai mai ranmu sai fa na gaji abu namu maganin a kwaɓe mu. Su umma ba su shigo ganin kayan ba, wai su ba a gayyace su su zo su gani ba, don haka ba su zuwa. Mami ta ce ƙyale yan bakin ciki, duk hasada ne da kyashi ke cin su kawai, ba wani ba a faɗa musu ba, ko an faɗa musu ma ba zuwa za su yi ba. Ai na daga raka wayancan mutanen ko dan ba su da imani ba. In kana bin na tasu sai su kona mutum gaban za da wafi da jahilcin su wallahi. Maji ta magana ba sai da ya kai kwana 10 da dawowa ta ce tana magana da shi. Ya shigo suka ɗan yi magana da Amira, mutum ne shi shiga gurin Majim don dama idan za su yi wani magana da yake serious da ɗaki suke shiga ita da shi. Ya same ta zauna bakin gado ta ya zauna a saman kujera da ke cikin ɗakin nata. Ya ce Majiya ya zancen sa Amira ne? Ta ce ai akan zancen ne na kira kama. Ta ce baka nan babanku ya tara mu kan zancen auren ku, ya ce yana son gabaki ɗaya bi aure lokaci guda nan da ƙarshen sabon wata.
Ya ce, ni Maji, dama akwai yarinyar da muka shirya da ita akan za mu yi aure, sai dai matsala ɗaya shine ita ba musulma bace ba gaskiya. Da sauri mace ɗago kai ta ce, kafira kenan kake nufi ko mai Sadauki? Ya ce, eh Maji, kiristan ce ita, yar ƙasar Ghana ce, amma idan mun yi aure na san za ta musulunta. Kai dakata, ba cikin kayana ba wallahi. Kada ka soma ka ƙara min zancen nan wallahi, don zan ɓata maka rai sosai fiye da tsammanin kama. Kai baka ji kunya ba? Na cewa ban fita daga cikin wani gorin ba za ka jefa ni cikin wani? Idan siyaye suka samu labarin wannan, ina kake son na jefa kaina kuma? Ban taɓa sanin rashin hankalinka ya kai haka ba sai yau ɗin nan. Da har ka dubi ido na ba kunya ka zo min wai da zancen auren kafira da bakinka, ko kunya baka ji. Idan da kana da ƙani ko ɗanka ya ce zai yi wannan ɗanyen aikin, ya zaka ji a ranka? Shiru bai ce ufan ba, sai dukar da kanshi ƙasa yana haɗa hannayen shi guri guda yana ɗan jijjiga ƙafar shi a hankali. Ita ma mama shiru ta dan bacin ran da ya ziyarci zuciyarta a lokaci guda bai barin ta yi magana. Sai dai shi a zuciyar shi tunani yake ta hanyar baba zai gwada ya gani ko da sa'a, don ya san an ce baba ne ya tsaye wa Ama har zai auri wacce zai aura din. Amma nashi dai akwai bambanci saboda zaman kafira bare kuma ba kabilar Hausawa ba. Maryam maje jefo mishi tambayan da sai da ya girgiza mishi zuciyar shi tana cewa, me ke tsakaninka da Fatima ne? Da sauri ya dago ya kalle ta ce, wata Fatima kuma Maji? Fatima nawa ke gidan nan da ka sani? Maji, ba dai Fatima nan taki ba ko? Tace, in ba ita ba wata Fatima nake nufi to? Yace kai tsaye, ni babu komai a tsakanina da ita Maji. An ce baki wani abun a tsakanina da ita ne halan? Maji ta ce, sai an faɗa min kenan tunda ni yarinya ce ko? Wallahi Maji, ni babu komai tsakanina da ita. Fatima ya matsayin ƙanwata nake ɗaukan ta. In ma wannan abun ne to dai wannan dai shine kawai. Shiru suka, babu wanda ya ƙara magana daga cikin su. Ganin Maji ba ta da niyyar ƙara mai magana ya sa shi miƙewa yana faɗin, shikenan Maji. Ta ce, tafi shikenan. Har ya kai ƙofa ta ce, dakata, wallahi Sadauki duk ka sake har zancen arnin nan ya fito a gidan nan sai na ɓata maka rai yadda baka taɓa mu. Yadda ka ɓata mu a gidan nan ka ringa sa aka zanga zagi ne a cikin gidan nan da gari, sai na fara yi maka abin da kai ma ranka zai ɓaci, mara hankali kawai. Yana fitowa fuskar ta canza kala yayin da yanayin shi gabaki ɗaya canza a lokaci guda kamar ba yanzu ya shiga da fara'an shi ba. Amira tana magana da shi amma ko kallon ta bai yi bai fice cikin bacin rai. Da muka bi shi da kallon mamaki muna ko me ya faru da shi oho mashi. Sai ga mama ta fito ɗakin tana faɗa ita ɗaya tana faɗin, ban taɓa sanin rashin hankalinka ya kai haka ba sai yau ɗin nan. Maji, me kuma yayin ya miki kuma yau? Sai da ta harari Amira kamar da ita take faɗa ta ce, bar mara hankali da rashin tunani kawai. Wata arniya yake faɗa min wai zai aura dan ya gwada min shi ɗan duniyan gaske ne. Ashe ko da gaskiya yake da zancen wannan arniya ya faɗa miki Maji? Au dama ku kun sani ne kenan? Shi yanzu aka ya rasa wanda zai faɗa min, shi ne aka rasa wanda zai faɗa min a cikin ku tun bai zo ba na tare shi masa kan da garki mara hankali kawai. Maji, ba yana son ta ba ne ba kuma shi zai zauna da ita, ba yana son ta shi zai zauna da abar shi ba mana. A bar shi yayi abin shi mana. Bata karasa ba aiko Maji ta cikin ta da faɗa sai da Amira ta ƙwace ta, sai da Amira ta gwammace da bata tanka ba ma gaskiya. Mace ta ce, ai dama zubin ku ɗaya da shi, ba ku san mutuncin kanku ba, balle ki ji zafin da ni na ji. Ranar kan na ga faɗan mama da ɓacin ranta. An ce mai haƙuri bai iya fushi ba, sai ranar da tabbatar da hakan ne ma. Wannan kenan. To da yamma da baba ya dawo mace take gaishe shi, ta gaishe shi, ta sa babu kowa a wurin nan take faɗa mishi, Alhaji, dama ina son faɗa maka cewa yaron nan fa yar gida yake son yi don da Fatima ya ce za su yi aure. Ban dai faɗa maka ba ne ba sai komai ya daidaita tsakanin su dama. Yanzu ko ya zo an gama magana, ita ce kawai na ga ta ya dace ya aura don yarinyar na da nutsuwa da kuma haƙuri. Cikin farin ciki baba ya ce, iko Allah, haka abin yake, gaskiya na farin ciki yau da jin wannan labari. Dan ni kaina na daɗe ina wannan tunanin a raina. Sai gashi Allah ya karɓa min addu'a na a cikin sauƙi da daɗin rai maganar ta zo min. Zan ga Sadauki ɗin in mashi murnan wannan babban albashir ɗin da kika yi min. Tabta ta bar shi da daɗin rai sai murna yake har ya kasa ɓoye farin cikin shi a fili. Washe gari baba ya aka kira mishi Sadauki, an yi sa'a ya dawo daga exercise ɗin safe da yake fita da zarar sun fito daga sallah. Rigar jikin shi ya sauya ya nufi falon mahaifin shi don amsa kiran shi da saurin shi, don ya san ba kasafai baba ke aikowa kiran shi ba. Da sallama ya shigo falon ya samu baba ya dawo daga ya ɗaga kofi zai kurɓati da yake sha a hannun shi. Yana ganin ɗan nashi ya sauke kofin ya fasa kurɓa yana cewa, sanda Sadauki, sanda gagare, zo nan, zo nan ka zauna yau in gwada maka farin ciki na da na kwana ina yi jiya. Mamaki mai baba yake ya ji akan shi yake yi don rabon da ya ji wannan kirarin da baba kan mishi in yi abin jin daɗi tun yana ƙaramin yaron shi kafin ya fara shaye-shayen su ɓata. Ya ce, matso matso mana babana, matso kusa da ni, na ji albishir ɗin alheri a wurin uwarka jiya da dare. Ta zo tana faɗa min kun shirya tsakaninka da yarinyar nan Fatima. Zan iya cewa na fi kowa farin cikin wannan haɗi naku don na daɗe ina maka fatan hakan a raina. Don Fatima yarinya arziki ce a gare ka. Duk wani namiji da ya san kanshi zai so a ce ya mallaki wannan yarinya a matsayin uwar 'ya'yan shi nan gaba.
Duk bayanin da baba ke yi, Sadauki ji yake kamar an watsa mishi ruwan zafi tun daga saman shi har kan shi. Ɗaukar ya faɗa baba ba gaskiya ba ne ba wannan zancen, amma sai ga farin cikin da mahaifin shi ke ciki ya fi ƙarfin ya misalta shi a lokacin. Ya san da zaran ya ce zai faɗa mishi gaskiyar zancen shi bai san komai ba, gaskiyar zancen cewa bai san komai akai ba, farin cikin rayuwar shi zai iya tsayawa zuwa ɓacin rai ta zama mishi sanadin tashin ciwon shi. Wannan dalilin yasa ya ja bakin shi ya shiru yana karɓa irin addu'a fatan alheri da mahaifin nashi ke mishi akan zancen. Suka sallama ya miƙe, gwiwar shi duk ya mutu, da ƙyar yake iya ɗaga ƙafar shi da yake taka a ƙasa. Ɗakin shi yana cikin wani yanayi na susucewa a lokaci ɗaya. Yana shiga ya faɗa kan katifar gadon shi. A lokacin ya samu ko ɗan kuka yayi ko zai samu relief, amma abin ya faskara mai. Wayar shi dake gefen shi ke ringing har ya gaji ya katse don kanshi bai ɗaga ba. Sai kuma ga kiran ya ƙara shigo mishi lokaci guda. Ya ɗaga niyyar zagin mai damun nashi. Bashar ne ya ɗaga wayan yana tsaki ya ce, "Ya kai ne wai Bashar ɗin? Ya kai ne wai?" Bashar ɗin ya ce yana ƙofar gida. Ya ce shigo ina ɗaki na. Ya shigo, yanayin da ya same shi a cikin bashi tsoro sosai. "Lafiya, me ya same ka kuma?" Ya tso mishi wani harara ya ce, "Ban sani ba mugu, ai kana daga cikin munafukan da ke son wargaza min rayuwa na. Na sani ba tun yau ba." Bashar na zama ya ce, "Me kuma maka yi wanda ba mu son farin cikin kamu munafukan?" Me ya bashi amsa sai ya da kanshi kawai gefe ɗaya bai kalle shi ba ma. "Wai me ke faruwa ne wai? Ko ka koma haka, ka bi ka koma haka lokaci guda kamar wani taɓaɓɓe?" Ya ƙara tambaye shi. Miƙewa ya zauna daga kwanciyar da yake yana cewa, "Kana nufin baka san shirin da mace ta ƙulla min ba ne ba a gidan nan wai? Inna lillahi, kana da hankali ko yau man? Mace ce kuma za ta ƙulla maka sheri a rayuwanka?" Wani kallo ya watsa mishi ce, "Ba shirin ba ne ba, menene?" Murmushi Bashar ɗin ya ce, "Dala me aka yi ne?" Ya ce, "Kai wai maji ta faɗa, wai maji ta faɗa baba wai mun shirya tsakanina da wannan yarinya, wai mun amince za mu yi aure." "Wata yarinya kenan kake nufi wai? Wata yarinya kake damuna akan ta a gidan nan?" Ya ce, "Kana nufin wai Bintu?" Ya ce, "Ita mana." Alhamdulillah, alhamdulillah, kai wannan hikima, wani hikima sai manya wallahi. Ta nan mace ta fito mana, Allah mun gode maka. Ya ɗago jajayen idanun shi na kallon Bashar da ke ta kwaɗa hamdala cikin mamaki. Ya ce, "Wannan abin da mace ta kulla min da me ya kama bash? Mace ta rasa wacce za ta lalaka min aurenta sai wannan sulamar yarinyar da kwata-kwata ba ta cikin tsari na. Ko walina ce tsarin ka kenan ko yar arniya mai dan buje ko?" Wani wawan naushi ya kai ma Bashar din ya kauce mashi ta hanyar ja baya. Sarki miƙe tsaye ce, "Haba man, me zan yi da wannan yarinyar? Ko madam ɗina fa bata kai shekaru ba a duniya. Wai ita ce za a ce kuma na aura? Ita Fatima ba mace kake kallon ta ba kenan ko? Wallahi zaka sha mamaki, zaka ce na faɗa maka da dan ɗakin da kai na shi ke tsone maka ido wata rana. Kai me ya kawo ka ne?" Yace, "Manta yau za mu Zamfara ne da kai ko kuwa?" Yace, "Ba zan tafi ba." Dadiya ya kama mashi ya ce, "Ka fara angwanci kenan ko? Zan ci ubanka fa bashi wallahi dan ka ƙara ɓata mare yanzu zan rufe ɗaki na da kai ne maka tsinannen dukan tsiya." Bashar ce, "Sai dai yanzu kuma ka rufe ɗaki da Fatima, amma ba ni ba Bashar ba." Ya ya fara tafiya ce, "Bar ma na shiga ciki da mamaji godiyan wannan babban albashir ɗin da kai mu." Da sauri Sadauki ya jawo shi ta baya ya ce, "Kada ka fara shi wallahi har ta zaci ko na yi na'am ne da zancen har ina farin ciki da zancen ne. Farin ciki kan kana yin shi komai daɗewa zaka ce na faɗa maka ai. Wallahi kada ka fara ka je wurin maji na faɗa maka Bashar." Bashar ya ce, "Mai ɗaukan kam a kuɓe ka manta ni ma na ji ka manta ni ma maji sarakuwa ta ce ne ina kunyanta ne yanzu. Kai ma kuma ya kamata ka fara kunyanta daga yau dan ta zama sarakuwarka kamar ni." Daga haka ya fita daga cikin ɗakin da sauri dan yana iya shaƙo shi ta baya yadda ya ga ya hasala. Dan iska, da ka tsaya ka ga tsiya a ɗakin nan. Ya daɗe tsaye da dafe da bango sai tsaki yake yi shi ɗaya a ɗakin. Sai ji tashin motar Bashar ɗin daga gidan ya sauke ajiyar zuciyar shi kawai. Wannan kenan. To amarya kan ta tada a gidan angonta a Ciku Mariya haka ta kwana a cikin bakin ciki ranar dan tashin hankali. Washe gari da safe ko kafin ta gama barcin da ta saba ta fito ta samu har amarya ta fito ta gyara gida ta ɗora ruwan zafi a wuta. Ganin Mariya ta fito lokacin tana tsaye tana tara kwanan da tukwanen Mariya da yaranta suka bata tun safe jiya har yau. Bin gidan Mariya ta da kallo yadda ya sha gyara ko ina. "Ina kwana?" Amarya Sadiya ta ce mata. Cikin haushi ta amsa mata ce, "Lafiya kawai." Ta wuce zuwa bayi ta kewaya ta fito ta fara alwala. Duk abin da amarya ke tana binta da ido. Ba za ta gwada wa amarya Sadiya shekaru ba. Ita ma dai Sadiya din za su zo sa'a ɗaya da Mariya din. Kafin duk yaran Mariya su tashi har Sadiya ta dama kunu ko sai ga mai gidan ya shigo wanda tun kafin shi kashi masallaci suna can suna zikiri bai dawo gida ba sai yanzu da gari ya dan haska. Ina shigowa ya samu Sadiya ta zuba kokon da ta dama ga sabbin robobi da ta zo da su gidan. Inda ta yi mishi sanda dawowa ta ɗauka ta kai katon roban mai kunu ƙofar Mariya ta girke masu, ta ɗauki nata da mijinta ta shiga ɗaki da shi.
Sai ga ta fito da sabon bucket a hannunta, ta ɗebo mashi ruwan wanka ta kai mishi bayi. Za ta fito ta samu Mariya ta idar da sallah ta fito, ta ce mata, ga kokon ku nan a ƙofa. Na aje muku sayar wanka da na sa su fito su fara wanka, kada su makara zuwa makaranta. Wani kallon banza Mariya ta watsa mata ce, da baki gidan wake ba su ruwan wanka dama? Kada ki kawo min salo da iyawa don gidan kika shigo. Kuma ki koma ki ɗauki munafikin kokon da kika aje, don mu ba za mu sha abin sihiri ba. Wa sai inda kika fito da tarkacen tsiyanki da zaki wa mutane wani sihiri ki ce wai kin dama? Haba yar uwa. Gumba ne fa aka yi mana shi wanda za mu amfana da shi kwana 2 a gidan nan. Munafuka, mun san irin ku. Wa zaki cuta sai dai shi da ya ɗauko ki, da ya ɗauko wa kanshi. Bata ƙarasa ba Atiku ya fito daga ɗakin amaryar nashi. Yace, ke Mariya, wallahi ki shiga taitayin ki, idan kika ce zaki tarka min tsiya gidan nan, wallahi na rahila sai ya fi ki jin daɗi. Ke ga kina iskanci na ka na ijiya na saka miki ba fin ƙarfi na kika yi ba to. Raga miki dai nake yi don wayan ga yaran da kika gansu. Ko su ma yaran ba tausayin su kike yi ba, dan da kina tausaya musu da baki kai su halaka ba, kin illata musu rayuwarsu ba. Duk wacce tace tashi hankali da ba albarka za ta azama a gida, ba ni ɗaukan shashanci yanzu don zama da mace ba dole ba ne ba. Aliyu, kai Aliyu, ina kake? Sai ga yaron ya fito yana sharan fuskar shi, ya ce, baba gani. Yace, ku tai zuwa sallah, in kun dawo ku taho ku karya, ku tai zuwa makaranta kajiya. Sai amarya ta ce, ga ma ruwan wanka can can niya na aza masu su yi wanka su tai makaranta. Yace, ke baki kunya ba Mariya, yaushe kika tashi war haka har kika dama musu kunu su sha su yi wanka da safiya haka? Kunu ne dai in ke baki sha ba ɗiya na sa sha. In ga ta tsiya kuma yau in kin isa, ko kuma in tsiya kika so kowane iri ne kin same shi ga Atiku. Ya juya wuce ban ɗaki zuwa wankan nan da ya bar Mariya na faɗi, ashe akwai wanda aka yi a gidan nan, dan wallahi in mace ce ma kici za ta yi to ita ma ta iya, domin gidan ta zo. Wallahi ni dai ba tashin hankali na shigo gidanku na yi ba, aure ya kani, kuma ni tsakanin da Allah nika zama da kowa a rayuwana dan ban ga mugun nuhi akan kowa ba. Amma fa ki sani, in kika ce ba wagga zaman kika yi buƙata gare ni ba, duk wanda kika so za mu yi shi. Kin ji na haɗa miki wallahi. Ta juya ta shige ɗakin ta ta fara gyarawa kafin mijin nata ya shiga. Wanka ya fito, ta saka turaren wuta, ɗaki ya ɗauki ƙamshin safiya. Mariya na jin ƙamshi a ɗakin ta, rayuwanta ranta ya matuƙar ɓaci, ta ce a fili, karuwar banza kawai. Mamakin ta bai ƙara shi ba sai da ta ga Atiku ya fito cikin wankakkun tufafin shi. Sadiya ta rako shi har ƙofar fita daga gidan, sai tsugunne tana faɗin, ya Allah ka tsare mana bawan ga naka, ka bashi sa'a da rabo na alheri, ka bashi sa'a ga abin da ya fita nemowa, ya ciyar da mu ta hanyar halali. Ya Allah. Ranar dai ta ga dariyar Atiku har sai da haƙoran shi suka bayyana a fili. Duk Mariya tana daga kofanta tana kallon bakon al'amarin da ya shigo masa gida. Atiku ya fita cikin jin daɗi yana faɗin, amin Sadiya, nagode, nagode, Allah ya sa ki zama min alheri a rayuwa na. Yana fita da gidan Mariya ta ce, wai sabon kicimin ne. In dai namiji dai ai dai magani a gidanka. Sadiya kamar bata ji me Mariya ke faɗi ba, ta share ta ɗakin ta ƙara gyarawa tsaf, ta kofunan da yara suka sha koko kafin su fita, ta tattara su ta wanke da sauran kayan da ta aiki da su gabaki ɗaya. Kafin amarya ce kwana 4, kwana hudun ta Mariya ba ƙaramin wahala ta sha ba saboda Sadiya mace mai tsafta. Da mijinta ya da gida, kayan da ya cire na aikin shi ba ta bari ya kwana ba ta wanke su ba. Haka ɗakin ta duk da babu komai a cikin shi sai ta gyara sau uku, kusan uku ko huɗu a rana. Mariya sai ya barci da bakar magana take yadawa a cikin gida, sai ta faman faɗa da yara tana sauke haushin ubansu a kansu. Wannan kenan. Wanka ne dai shirin kwance saboda ban tsaya dogon hira ba, gobe muna da lecture mai zafi da za mu. Dogon riga fari mai ɗan hannu na ɗauka na saka a jikina, yana ƙoƙarin ɗaure kaina sai ga mama ta shigo ɗakin namu. Ta ce, ɗauka ne ai kin yi barci Fatima. Na ce, a'a mama, yanzu ne nake shirin kwanci, wani abin zan miki mama? Na tambaya cikin ɗan kallon ta, cikin ladabi nake mata a koda yaushe in muna magana da ita. Ta ce, dama magana nake son mi da ke, in baki komi kin jiya. Na ce, wallahi mama ba abin da nake, menene? Kwanciya ne nake shirin yanzu don gobe muna da lecture da safe insha Allah. Ta juya tana faɗin, ki samu a ɗaki na yanzu nan in kin gama. Daga haka ta juya ta fita daga ɗakin. Ina gama ɗaure kaina na bi bayan mama ɗakin, na same ta zaune a saman gadonta. Sai dai yanayinta kamar tana cikin ƴar damuwa a lokacin. Ganin na shigo take ce min, zo nan ki zauna Fatima. Na dafa gado daga gefenta, alama take min a gurin zan zauna kenan. A ɗarare na zauna ɗan bakin gadon kaɗan ɗan nesa da ita, sai na ji ta dafa hannu nan ɗaya tana faɗin, Fatima, magana nake son yi da ke, don haka ki fahimce ni, kuma idan magana na da takura a cikin shi kada ki damu kanki, don Allah Fatima. Na ce, mama maganan ki dai ai babu komi wallahi, na faɗa cikin murmushi. Ki Faɗa abin da zaki faɗa kawai, don na san dai kila laifi ne za ta yi min magana. Ta ce, Fatima, ina fatan ba za ki fassara min magana ta ba da wani fassara ba. Ganin cewa da ke ce kika cancanci haka shi sanya na aiwatar da hakan akan ki. Ta ce, babu komai. Ta ce, yawa Fatima, ba komai ba ne ba, na so da nake ki auri Sadauki, dan dai ke kika san hali ne kuma kina iya haƙuri akan duk wani bauɗaɗɗen hali nashi. Kama a farki na ji zancen mama. Take duk wani sanyin da ke cikin ɗakin na AC sai da na ji zufa na karyo mana a daidai lokacin. To nan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.